To a labaran duniya, shugaban Rasha Vladimir Putin zai jagoranci bikin amincewa da wasu yankuna huɗu na Ukraine a hukumance, bayan zaɓen raba gardama na haɗewa da Rasha wanda Ukraine da ƙasashen yammacin duniya suka yi Allah wadai. Jami'an yankin da ke samun goyon bayan Rasha tun da farko sun yi kirarin cewa zaɓen na kwanaki 5 ya samu goyon bayan jama'a. An gudanar da zaɓen raba gardama a Luhansk da Donetsk a gabashi da kuma Zaporizhia da Kherson a kudanci. Ga rahoton da Balkisu Babangida ta haɗa mana.
Shugaban Rashar Vladimir Putin zai yi wani babban jawabi a fadar Kremlin. Shiri ya kankama a dandalin Red Square na birnin Moscow, inda aka kakkafa manyan alluna da ke ayyana yankuna huɗu a matsayin ɓangaren ƙasar Rasha, tare da tsara yadda mawaka za su shashe da yamma. Mai magana da yawun shugaba Putin, Dmitry Peskov, ya yi sanarwar ne ta wayar tarho ga manema labarai.
Завтра в Большом Кремлевском дворце, в Георгиевском зале в 15:00.
Gobe a katafariyar fadar Kremlin, a ɗakin taro na St. George, da misalin ƙarfe 12 za a fara gudanar da bukukuwan haɗewa da sabbin yankunan da ƙasar Rasha. Shugaba Putin zai gabatar da gagarumin jawabi a wannan taro.
На этом мероприятии.
Ana dai sa ran shugaban na Rasha zai yi wani jawabi na daban ga 'yan majalisar dokoki a ranar 4 ga watan Oktoba, kwanaki 3 kafin bikin cikarsa shekaru 70. Majalisar dokokin ita ma tana da rawar da za ta taka na rattaba hannu akan haɗewar yankunan da ƙasar Rasha, lamarin da akasarin ƙasashen duniya suka yi tur tare da yin watsi da shi. Babu wani sa ido mai zaman kansa da ya faru a yayin gudanar da kuri'ar raba gardamar. Kana akwai bayanan da ke nuna cewa jami'an zaɓen na bi gida-gida tare da rakiyar sojoji ɗauke da makamai. Amurka ta bayyana cewa za ta ƙara azawa Rasha ƙarin takunkumai saboda kuri'ar raba gardamar da ta tsara ita kaɗai, a yayin da ƙasashe mambobin ƙungiyar tarayyar Turai EU ke duba yiwuwar ɗaukar matakai zagaye na takwas da suka haɗa da takunkumai kan duk wanda ke da hannu a gudanar da kaɗa ƙuri'un. Ministar harkokin wajen Jamus, Annalena Baerbock, ta bayyana a ranar Alhamis cewa an fito da mutane a yankunan Ukraine da aka mamaye ta ƙarfin tsiya daga cikin gidajensu da wuraren aiki, a wasu lokutan ma da yi musu barazana da bakin bindiga, inda ta ƙara da cewa wannan saɓanin 'yanci da kuma sahihin zaɓe kenan, wanda abu ne kawai da aka tsara yadda aka ga dama. An fara gudanar da shirin ne a faɗin kashi 15% na ƙasar Ukraine a ranar Juma'ar da ta gabata da kuma bayar da lokaci kurarre. Kafar yada labaran ƙasar Rasha ta bayyana cewa ta yi amfani da jami'an tsaro ɗauke da makamai ne saboda dalilai na tsaro, ba don wani abu daban ba. Amma kuma a fili take cewa ta ƙara da yi wa mutanen yankin mummunar barazana.
Rahoton Balkisu Babangida. To a Najeriya, ɗazu ne 'yan takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2023 suka kammala sanya hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya a Abuja. Mafi yawan 'yan takarar, ciki har da manyan jam'iyyun siyasar, sun halarci taron sa hannun. Kwamitin tabbatar da zaman lafiya a lokacin zaɓen Najeriya ƙarƙashin jagorancin Janar Abdulsalami Abubakar mai ritaya shine ya shirya wannan taron, kuma bayan sa hannun, tsohon shugaban Najeriya ya yi wa Ibrahim Isa bayani kan muhimmancin sa hannun.
Ya kamata 'yan siyasa da kuma Najeriya su sani zaɓe ba yaƙi ba ne. Shi yasa muka shirya wannan a zo a sa hannu cewa za a yi kamfen ba zage-zage ba ɓatanci, kuma mutane su la'akari da cewa masu sai da ƙuri'ansu suna sai da 'yancinsu ne. Ya kamata wayannan abubuwa mu daina su.
Tun daga 2015 kuka fito da wannan tsari, kuma duk sanda aka yi zaɓe ba a cika rabuwa da irin wannan ɗan wato rashin jituwa ko taka irin ka'idojin nan da kuke magana ba. A fahimtar kuma yake janyo haka?
To ka san kowane ɗan siyasa a kowane lokaci yana so kuma za su iya yi ƙoƙarin duk abin da za su yi don su ci wannan zaɓe. Ba ma a Najeriya ba, a sauran ƙasashen duniya wayanda suka ci gaba, kun ga irin abubuwan da suke faruwa, America ne, Ingila ne. Sabili da haka dole haka za mu yi ta ƙoƙari da su masu zaɓe da 'yan siyasa har mu samu biyan buƙata.
A wannan yarjejeniya an nuna cewar za su amince da duk abin da doka ta ƙasa da ƙasa da kuma kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanadar ga wanda ya saba wa yarjejeniyar. Wannan ya nuna za a iya hukunta wanda ya taka ka'ida kenan.
Ina fata za a samu a hukunta wanda suka keta wannan haddi.
Tsohon shugaban Najeriya kenan, Janar Abdulsalami Abubakar mai ritaya. To sai ku biyo mu a shirinmu na gaba don jin cikakken rahoto game da wannan batu. To daga batun amincewa da zaman lafiya sai na hukuncin kotu.
Inda shugaban majalisar dattijai a Najeriya, Sanata Ahmed Lawan, ya ce ya karɓi hukuncin babbar kotun tarayya da ya ce ba shine halattaccen ɗan takarar majalisar dattijai na jam'iyyar APC a matsabarsa ta Yobe ta Arewa ba. Matakin na zuwa ne kwana guda bayan hukuncin kotun da ke zamanta a birnin Damaturu game da halattaccen ɗan takarar sanata, wato halaccin ɗan takarar sanata a jam'iyyar APC daga mazaɓar ta Yobe ta Arewa. Ga rahoton da Nasidi Adamu Yahaya ya haɗa mana.
A iya cewa shugaban majalisar dattawan Najeriya, Sanata Ahmed Lawan, ya amince yadda ƙwallon mangoro domin ya huta da guda, saboda ya ɗauki kaddara game da makomar siyasarsa a shekarar 2023. Cikin sanarwar da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta a yau da rana, Sanata Lawan ya ce bayan tuntuɓar abokan harkar siyasa da magoya baya da abokan arziki, ya yanke shawara ba zai ɗaukaka ƙara akan hukuncin da kotu ta yanke cewa ba shine halattaccen ɗan takarar jam'iyyar APC a mazaɓar Yobe ta Arewa a zaɓen majalisar dattawa a shekarar 2023 ba. Sanarwar ta ƙunshi wani bayani mai alamta yin bankwana, inda ya godiya ga shugabannin siyasar jiharsa ta Yobe da ma al'ummar mazaɓarsa da ya wakilta tsawon shekaru a majalisar tarayyar Najeriya. An dai shafe watanni ana faɗi tashi tsakanin Ahmed Lawan da jam'iyyar APC a hannu guda da kuma Alhaji Bashir Machina a ɗaya hannun game da takarar kujerar sanata ta Yobe ta Arewa. Shi da Ahmed Lawan, bayan ya sha kaye a ƙoƙarin da ya yi na tsayawa jam'iyyar APC takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2023, sai hankalinsa ya koma ga kujerar sanatan da ya shafe shekaru kusan 16 yana wakiltar mazaɓarsa a majalisar dattawa. Da farko dai jam'iyyar APC ta nemi yin ƙarfa-ƙarfa wajen ƙwace kujerar daga Bashir Machina, wanda shine ya lashe ta, inda ta yi ƙoƙarin mai gurbinsa da Ahmed Lawan. Kuma a duka matakai na shari'a da aka bi, Ahmed Lawan ɗin ne yake shan kayi. Wataƙila shi yasa ya ga cewa kuma ya ɗauki kaddara. Bugu da ƙari, Alhaji Bashir Machina ya dage akan cewa ba zai bari a buɗe masa ido ba, kuma yana nan daram, babu wanda ya isa ya ƙwace masa kujera. Abin da ya sa aka yi ta tafka shari'a har zuwa nasarar da ya yi jiya. A iya cewa matakin da Sanata Ahmed Lawan ya ɗauka ya kawo ƙarshen wata tafiya mai tsawon a majalisar Najeriya, saboda shi ne yake majalisar tun lokacin da aka fara mulkin demokaradiyya a shekarar 1999, wato ya shafe shekaru 8 a majalisar wakilai, sai kuma shekaru 16 da zai shafe a majalisar dattawa. Nasida Adamu Yahaya, sashen Hausa na BBC, Abuja, Najeriya.
Yanzu a Najeriya 3 ne sau da minti 13 a Najeriya, haka ma a Nijar. Awwal Ahmad Janyau ne ke gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba za mu je Kamaru, inda wani ɗalibi ake zargin yayin yunƙurin kashe wato malamarsa da wasu ɗalibai. Amma yanzu bari mu je Uganda, inda ɗaruruwan ɗalibai suka gudanar da zanga-zanga a Kampala, babban birnin Uganda, domin nuna adawa da wani ƙudurin Majalisar Tarayyar Turai na neman mambobinta kada su tallafa wa ƙasar ta gabashin Afirka kan aikin bututun ɗanyen manta. A farkon watan wannan watan ne Majalisar Dokokin Tarayyar Turai ta zartar da wani kuduri da ke nuna damuwa game da gurɓatar muhalli da kuma haƙƙin al'ummomin da bututun zai shafa. Ga fasar rahoton Feshin Atuhari daga Kampala.
Ɗaliban ɗauke da kwalaye sun buƙaci ƙungiyar Tarayyar Turai EU ɗin da ta fita daga sha'anin man ƙasar ta Uganda a yayin da suke macin tare da rakiyar jami'an 'yan sanda, inda suka mika kokensu ga ofishin hulɗar jakadancin ƙungiyar ta EU a birnin Kampala. Sun bayyana cewa ƙungiyar ta EU ba ta da hurumin yi wa ƙasashen Afirka wasu katsalandan kan yadda za su bunƙasa arzikin ƙasarsu. Kana kuma ƙudurin nata na da nufin barin ƙasar cikin halin talauci. Ɗaliban sun bayyana cewa suna cike da fatan ganin aikin bututun ɗanyen man zai samar musu da aikin yi. Ana dai sa ran gina bututun man mai tsawon kilomita 1443 daga yankin Albertine na ƙasar Uganda da ke yammaci zuwa tashar ruwan Tanga da ke ƙasar Tanzania don tura gangunan ɗanyen man Uganda miliyan 1 da miliyan 4 zuwa kasuwar duniya.
A gaida Bilkisu Babangida. To a jamhuriyar Nijar, wasu mutane da ba a san ko su wane ne ba ɗauke da makamai sun kai wa wata motar jigilar al'umma hari a yankin Agadez. Lamarin ya faru ne subahin yau, inda maharan suka tsaye da motar suka shiga bincike suna neman wasu mutane uku da ke ɗauke da zinari. Hukumomin jihar Agadez sun tabbatar da faruwar lamarin. Daga mai ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Da safiyar yau ne da in ji labarin da ya hito daga Agadez, wasu 'yan bindiga guda takwas ɗauke da makamai cikin motoci guda biyu kira pickup suka kai wa wata motar basa hari ta kamfanin Sonitrav da ta taso daga Agadez zuwa Tawa. Hari Martin Muktar shine babban mai shigar da kara.